Allah baka yawan rai. Gaskiya in dai har daga yau na ƙara ganin waɗansu yara sun shigo cikin layinmu ko makwabta sun yi abin da bai kamata ba, to gaskiya zan maida duk wanda gani sai na maida shi wata halitta daban.
Subhanallah, subhanallah.
Sai na tada shi daga mutum na maida shi biri ko kuma alade.
Subhanallah.
To ni gaskiya abin ya ɓata man rai, ranka shi daɗe, Allah baka yawan rai.
Subhanallah.
Kuma zan maida shi biri mai jela a tsakakkai.
Wa iyaz billah.
Mai jela a tsakakkai nan zan maida shi.
Subhanallah.
In kuma alade ne, zan maida shi mai hanci 10. Shi yasa na ga ya kamata in zo in ma wannan bayani. Allah ya taimake ka. Yawa, ranka shi daɗe, ni dai bayani na kenan.
So na riga na yi magana da komanda. Ka bari kawai idan ya turo su, mu muka san hukuncin da zai dace mu yi masu da kuma abubuwan da suke yi a gari. Za mu ga meye suke yi, sannan mu yanke musu hukunci. Amma hakan, wannan abin da kace za ka yi ba shine dacewa ba, saboda muna son maslaha a cikin gari, muna son mu kawo zaman lafiya a cikin gari. Idan ka yi haka, gari kaman ya lalace ne a matsayin ka na limami.
Wannan gaskiya ne.
Mu bar doka a hannun hukuma. Mun riga mun sa komanda ya je ya nemo su, a yanke musu hukunci daidai da laifin su.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya taimake ka. Alhamdulillah, ai hakan yayi.
Amin.
Ai shi yasa dama ake son masu gari a gari.
Amin.
Allah ya taimake ka da haka ne. Allah ba mu sa'a, Allah ya taimake mu, Allah ya kawo mana zaman lafiya a garin.
Amin.
Allah ya taimake mu.
Sannu baba.
Hajiya.
Sannu baba.
Sannu ya baba.
Sannu baba.
Sannu hajiya. A hankali, a hankali hajiya. Wash, wash.
Ne ko?
Ah, wash.
Sannu baba. Sannu baba.
Sannu ya baba, sannu hajiya.
Wa'annan yaran dai. Wa'annan yaran.
To, ya za a yi?
Wa'annan yaran.
Zamani ne Allah ya kawo mu.
Shirye.
Sallima.
Hajiya. Wane ne ne wannan?
Sarkin aska ne na.